Barkamu da sake saduwa a wannan farfajiya ta mu ta The Kannywood Reporter. Kamar yadda aka saba, a wannan karan ma mun zo mu kawo muku wani shiri wanda yake cewa na san zai kayatar da ku. Ba don kuma ba, magana za mu yi akan Kannywood. A wancan karan mun yi shiri akan Kannywood, amma sai muka ga ya kamata mu ƙara yin wato shiri, ko kuma in ce kashi na biyu na shi kansa wannan shirin. To, a wannan lokaci hira muka yi kuma da an academician wanda language practitioner ne mai suna Bello Sagir.
Sabanin ƙasar Amurka da take da masana'antar fina-finai guda ɗaya ta ƙasar wacce ake kira da Hollywood, ko kuma ƙasar India wacce take da masana'antar fina-finai guda ɗaya da ake kira da Bollywood, ƙasar Nigeria ba ta da masana'antar fina-finai guda ɗaya. To amma saboda tasirin harshen da ake amfani da shi a fina-finan wani sashe na ƙasar, yawanci ƙasashen da suke waje ko mazauna ƙasashen da suke waje sukan ɗauka cewa fina-finai iri ɗaya ake a Najeriya, su ne irin fina-finan da suke nuna al'adu na Inyamurai, Yarabawa, wani addini da wasu abubuwa na daban, wanda idan na bayani sosai nan gaba duk za su fito a cikin bayani na. A Najeriya muna da masana'antar fina-finai guda biyu. A ɓangaren arewa, wanda mafi akasarin masu zama a arewa ko 'yan arewa musulmai ne, Hausa Fulani, wato musulmai Fulani, kuma wannan kenan ɓangaren arewa. So muna da ko akwai Kannywood. Amma a ɓangare na kudancin Najeriya, wanda yawanci Inyamurai da Yarabawa ne, akwai masana'antar fina-finai da ake kira da Nollywood. Ita ce wacce ɗazu nake tsokaci cewa a ƙasashen waje kana maganar fim a Najeriya sai a ce ai Nollywood kake nufi, ko ana ganin abu a Nollywood sai a ɗauka wakiltar Najeriya gabaki ɗaya yake yi. Alhali kuwa ko rabin Najeriya baya wakilta, ko rabin mutanen Najeriya baya wakilta. Saboda haka, kamar yadda na faɗa a farko, a Najeriya ba mu da masana'anta guda ɗaya, sai dai kudu Nollywood, ita kuma arewa Kannywood. To bari mu tsaida hankalinmu akan magana akan Kannywood kafin watakila wani lokaci in hali yayi a yi magana akan Nollywood ɗin. Kannywood an ƙirƙiri sunan ne daga sunan jihar Kano a matsayinta na uwa maba da mama kuma cibiya a arewacin Nijeriya da ma Nijeriya baki ɗaya, wato Kano. Sai aka ɗauko kalmar wood, wacce masana'antar fina-finai ta Amurka da kuma masana'antar fina-finai ta India su ma akwai wannan wood ɗin a jiki. Kai, a taƙaice duk wata masana'antar fim ta duniya da ta yi ƙarfi sai kaga ita ma akwai wood a ƙarshen sunanta. Ana ɗauko ta kalmar a jona a farko, sai a haɗa da wood, sai ba da wani abu wood. To a Kannywood ma hakan akai. Aka ɗauko sunan Kano da aka sarrafa shi sai ya ba da Kannywood, wato masana'antar fina-finai ta Hausa. Shin wai waye ƙirƙiri wannan suna na Kannywood? Kuma a wace shekara aka ƙirƙiri sunan Kannywood? Sannan tsakanin sunan Kannywood da sunan Nollywood, wanne ne ya fara wanzuwa? To da izinin Allah amsoshin su ne: Sunusi Shehu, ma'aikacin mujallar Tauraruwa a shekara ta 1999, shi ne ya ƙirƙiri kalmar Kannywood, kuma daga wannan lokaci aka rinka amfani da kalmar ana kiran masana'antar fina-finan Hausa da ita. Wannan kenan. Shin ta yaya fina-finan Hausa suka samo asali? Ok, abinda ban faɗa ba shine an ƙirƙiri sunan 1999. Shi kuma sunan Nollywood, kamar yadda wata kafa da na bincike ta nuna min, an ƙirƙire shi a 2001. To kaga sunan Kannywood ya girmi sunan Nollywood da shekara 2. Amma wani in ya ji ma sai ya ɗauka kamar daga Nollywood aka kwaikwayi Kannywood, saboda harshen da suke amfani da shi Harshe ne kusan na duniya ko harshe ne na duniya. Wannan kenan. A 1960 da wani abu akwai wasannin kwaikwayo da ake yi a gidan talabijin na Kaduna da kuma gidan rediyo na Najeriya na Kaduna. Waɗannan shirye-shirye da ake na wasan kwaikwayo, wanda a wannan lokaci kana cewa Kasimu Yero kowa ya san shi, domin shi ne tauraro mafi shahara a irin masu irin wannan wasa na kwaikwayo. To irin wannan wasan kwaikwayo da ake yi a gidan talabijin da kuma a gidan rediyo su ne suka kusan assasa ko suka fara assasa masana'antar fina-finai ta Kannywood. Daga nan kuma a 1970 zuwa har watan da 80 akwai fina-finai na barkwanci irin wanda ake cewa comedy films ko comedy dramas, wanda Usman Baba Patigi shine mafi shahara a cikin taurari da suke irin waɗannan fina-finai, ya zama daga cikin masu yi. So a wannan lokaci aka assasa fina-finai na comedy ko na barkwanci, wanda ala jikan malam wato Ɗan Ibro, Rabilu Musa Ɗan Ibro, yana daga cikin waɗanda ko in ce ma a sani na shine ɗan wasa na barkwanci na Hausa wanda ya fi kowa shahara har izuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. To ga inda fina-finansa suka samu asali a tarihi na masana'antar Kannywood. To daga nan masana'antar ta ci gaba da samun ci gaba, ta ci gaba da haɓaka da samun canje-canje har izuwa 1990, wato 1990s. Babu komai a wannan lokaci ko gaba ta ci gaban masana'antar Kannywood sai wata guguwa ta fina-finan Indiya, wato fina-finan Bollywood. Kasancewar akwai kamanceceniya tsakanin wasu al'adu na mutanen Hausa ko ƙasar Hausa, musamman Kano, da na mutanen da suke yin fina-finan Indiya. Saboda haka wannan sai tasirantu zuwa fina-finan da suke sun fara fitowa a wannan lokacin har izuwa na wannan lokacin da muke ciki. Ba zan manta ba, akwai wasu fina-finai guda uku wanda ba wani fim da ya kai su shahara a wannan lokacin, kuma duk na kalle su. Na biyu da na uku su zan fi iya tunawa yanzu, kuma ɗaya daga cikinsu har yanzu zan iya rera waƙarsa in ta kama na rera, saboda kun san tasirin waƙa a fim. Shi yasa za ku ga wasu produsoshi ko wasu masu fitar da fim ba sa yarda su yi fim ba waƙa, saboda ganin suke ba zai ji ko ina ba. Akwai ƙanshin gaskiya a wannan maganar. Tun da gashi na ce muku zan iya rera waƙar, kuma ita kanta waƙa na daga cikin abin da yake tuna ainihin yake tuna wa mutum fim. Wannan kenan. Fina-finan su ne akwai Turmin Danya, wanda ba wani fim da ya kai shi nasara da shahara a wannan lokacin da samar da kuɗi ga wanda suka shirya shi. Sannan akwai Gimbiya Fatima, akwai kuma Ki Yarda da Ni, wanda Ki Yarda da Ni din shine sunan wata waƙa da Ibrahim Mandawari ya rera, ina ga ko da matan shi ne ko da matan shi biyu ne, makamancin hakan dai. Ina ga bana buƙatar na rera muku waƙar.
A ka rera mana waƙar.
Ki yarda da ni ya Aisha, ki yarda da ni, ki yarda da ni ya Aisha, ki yarda da ni. Haka dai har ƙarshe. So haka dai waɗannan fina-finai su ne fina-finan da kusan suka riƙe kambun wannan zamani. So fina-finan Hausa sun ci gaba da samun ci gaba, kuma ina ga taurarin da suka zama su ne suka fi shahara a wannan lokaci ɓangaren maza akwai Ibrahim Mandawari ko Malam Ibrahim Mandawari, Sannan akwai marigayya Hauwa Ali Dodo, wanda Allah ya karɓi ranta, Allah ya jiƙanta, ya fi mata kurakuranta. Su ne 'yan wasa da suka fi shahara a wannan lokaci. So haka dai masana'antar fim ɗin Hausa ta ci gaba da samun ci gaba, ta ci gaba da caccanzawa har izuwa wannan lokaci da muke. Kuma kafin wannan lokacin ɗin an ɗan sami jarumai da suke gaba-gaba, su ne Ali Nuhu, wanda akan kira da Sarki ko Sarkin Kannywood, Adam A. Zango, wanda akan kira da Prince Zango. A ɓangaren mata kuma akwai jarumai da suka fice kamar irin su Hadiza Abdullahi, wanda mahaifinta ma ya rasu kwanan nan, a mahaifiyarta ta rasu kwanan nan, Allah ya ji kanta. Sannan akwai su Hadiza Gabon da dai sauransu. Kuma akan wannan gaba nake yin jan hankali ga masu sauraro da kuma kallo cewa na daga cikin abin da ya sa masana'antar fina-finai ta Turai wato Hollywood da kuma ta India wato Bollywood suka fice a duniya shine mahukuntansu da masu kuɗinsu da malamansu na addini da 'yan bokonsu ba su riƙe hannu sun ƙyale su suna harkokinsu ba, sai dai sun ga abin da ya saɓa wa ɓangaren su, kamar misali malaman addini abin da ya saba ɓangaren su, 'yan boko abin da ya saba wa misali boko gwamnati, su ta suka. Ba haka suka yi ba. Sun shigo ciki, sun kafa hannun jarinsu, sun rinka tallafa musu da kuɗaɗe, sun rinka shirya musu award award, sun rinka shirya musu workshop, seminars, sun rinka ɗaukan nauyinsu suna fitar da su wasu ƙasashe, wasu wurare suna yin karatuttuka, sun rinka ba su tallafi na kuɗaɗe daban-daban, saɓanin abin da ke faruwa a nan. Shi yasa a tunanina babu wata masana'antar da take fuskantar ƙalubale a duk duniya irin masana'antar Kannywood, saboda duk waɗanda ya kamata su taimaka mata ba sa taimaka mata, sai dai su ta suka. Misali kamar ni, duk wanda ya san ni sosai ya san ina daga cikin masu sukan Kannywood sosai. To amma sai na ga me suka na yake haifarwa? Ba ya haifar da canjin komai. Sai na ce to bar na shiga Kannywood ni ma a yi da ni. Da na shiga sai na ga to ai ba ƙaramin ƙoƙari ma mutanen cikin Kannywood din suke a hakan ma da muke sukan su ba. Sai dai kawai a matsayina na masanin harshe, a matsayina na wanda ya yi digiri a linguistics kuma yake da yake ya shekara fiye da 10 yana rubuce-rubuce da Turanci, na san akwai buƙatar samun canje-canje, musamman ɓangaren subtitling da sauransu, ana buƙatar canje-canje. To sai na ce bari ni ma na shiga a yi gyaran da ni. Sannan akwai buƙatar malaman addini su ma su shigo ciki, abubuwan da suke ganin ana yi ya saba ma addini su shigo a yi da su a gyara. Masu kuɗaɗenmu da suke kafa hannun jari a wasu wurare daban-daban su ma su rinka sa miliyoyin nerorinsu a cikin harkokin Kannywood, su rinka ɗaukan nauyin shirye-shirye, nauyin tashoshi na YouTube, makamantan irin waɗannan, don ganin cewa ai Bature ya ce ko Bahaushe ya ce kowa ci ladan kuturu zai mai aski, Bature kuma ya ce he who pays dictates the tune. Saboda haka ba da za a yi baka ba da tallafin komai kuma ka sa ran wasu kan da kake zai tasiri. Shigo ciki, saka kuɗinka, miliyan 100 ce, miliyan 10 ce, miliyan 1 ce, 50,000 ne. Mu da misali bamu da kuɗin, sai watakila ɗan ilimin bokon mu shigo mu ma mu sa ilimin namu, wancan da yake da abin da shi ma ya shigo ciki, sai ka ga an taru an haɗa ƙarfi da ƙarfe. Wata rana masana'antar Kannywood ta zama ita ce farko a duniya, Hollywood na bin bayanta, Nollywood na bin bayanta. Misali Kabiru Musa Jammaji malamin Turanci ne, kowa ya sani, kuma yana yawan yin tafiye-tafiye. A irin tafiye-tafiyen da yake yi yana ba da labarin yadda ake ɗaukan fina-finan Nollywood su ne fina-finan Najeriya, ba fina-finan wani ɓangare na Najeriya ba. Amma yanzu ya fara fina-finai da irin harshen da 'yan Nollywood suke yi, ake cewa shi yasa ake cewa fina-finan 'yan Najeriya. To waɗannan fina-finan da ake yi da Turanci su ma suna taimakawa wajen ƙara ɗaga martabar ko kai fina-finan Hausan inda harshen Hausan ba zai kai su ba. Kuma subtitle ɗin da yake ciki, ma'ana fassarar maganganun fina-finan, su ma za ku ga suna taimakawa ana samun fassara mai tsafta da sauransu. So abin da ke son in ce anan da a taƙaice shine kowa ya shigo ciki. Duk wani abu da kake gani kana gani ana yi ba daidai ba, to shigo ciki a gyara da kai, ba wai ka je gefe ka zauna kana ta suka ba. Kuma sukan ka in zaka shekarar miliyan kana yi ba zai kawo canjin komai ba. Saboda haka Ƙalubale da yawa masana'antar take fuskanta, kuma dole a yaba musu, tunda duk da ƙalubalen zaka ga ana samun ci gaba, tana zama da ƙafarta har yanzu kuma tana wanzuwa.
Wow. Kun ji alƙalima da dama daga wajen Bello Sagir da kuma jawabai da yawa akan wato wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Wani abin mamaki ko kuma ce wani abu da ya bani sha'awa shine a cikin jawabinsa akwai ƙalubale game da ita kanta wannan masana'anta. Wannan yasa nake so in ce wannan karan ƙalubale ne ba akan wato su kansu masu wannan shirye ba, amma al'ummar da suke tare da masu shirshen wannan, wato waɗanda suke cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Kamar yadda ya ba da shawara, ya kamata a ce malamai, shugabanni, malaman makaranta wato na jami'o'i, wato academicians, da kuma su kansu masu kallo su shigo su ba waɗannan mutane wato gudunmuwa domin ya kasance an wato ɗaukaka wannan wato harshe namu na Hausa. Domin kamar yadda a baya ko kuma aka saba ba wa marubuta da kuma mawaka gudunmawa wajen ana ganin su cewa su ne waɗanda suke wato ɗaukaka wannan harshe, haka ya kamata mu sani cewar waɗannan mutane masu wannan sana'a ta fina-finan Hausa su ma ɗaukaka wannan harshe suke, suna kai shi duniya. Domin a gaba ɗayan duniya nan da muka samu, ko kuma ce duniya nan da muka sani, ko kuma ce continent nan da muka sani guda shida, ko ina fina-finan Hausa ya je. Wannan ne yasa ya kamata a ce mu ma mun ba da tamu gudunmawar domin mu tallafa musu su ci gaba da wannan shirye-shirye. A wannan karan ba zan ɓata lokaci ba wajen yin sallama da ku. Ni Mujahid Usman Aliyu zan yi sallama da ku, amma kafin ne sallama da ku ya kamata ku ziyarce mu wato a kan wato YouTube, domin me? Domin ku yi subscribing ga wannan tasha ta muku ta The Kannywood Reporter. Sannan ku bibiye mu, ku ba mu ra'ayinku game da wannan shiri, ku ba mu shawara game da wannan shiri a mu na Facebook, Twitter, Instagram da kuma wato WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba nake ce muku sai mun kuma haɗuwa a wannan farfajiya ta tamu ta The Kannywood Reporter.